Daidai da lokacin da dokar za ta fara aiki. Biyo bayan sake buɗe bakin iyakar ƙasar nan, ɗan majalisa mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa da ke jihar Katsina a majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ya shawarci da duba mayar da hankali game da matakin gwamnati. Honorable Kusada ya faɗi hakan ne a hira da manema labaru a birnin tarayya Abuja, inda ɗan majalisar ya bayyana cewa ko da yake ƙarfin ikon sake buɗe bakin iyakokin ƙasar nan na ga gwamnati ne, amma yana da matuƙar muhimmanci ga kowa ya fahimci matsayar amfanin haka ko kuma akasinsa. Daga nan kuma sai ya bara tabbaci ga 'yan Najeriya cewa majalisar wakilan ƙasar nan za ta ci gaba da goyon bayan yunkurin don ganin cewa an bunƙasa rayukan al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Mun zauna kuma mun kalli menene dalilin da ya sanya aka yi wannan, kuma wani alfanu wannan abin zai jawo. Mu muna wakiltar al'umma ne. Idan buɗe bodojin nan shine alheri ga mutanen Najeriya ta hanyar cin gaba da tattalin arzikinsu da raya ƙasa da sauransu, ai babu abin da zai sanya majalisa ta ƙi yadda a buɗe boda. Idan kuma bisa la'akari da yadda abubuwa suke tafiya muka ga cewa buɗe boda nan ba alheri ba ne ga al'ummar ƙasa, to kuma babu abin da zai hana majalisa ta ƙi goyon bayan wannan ƙudurin. Amma dai ala kulli halin, buɗewa ko rihewa wannan prerogative power ne, ko kuma in ce haƙƙi ne da ya rataya a ɓangaren zartarwa. Majalisa tana iya magana ne akan abin da take ganin shi ne ya fi cancanta ga al'ummar 'yan ƙasa a matsayin mu na wakilansu. To, ya danganta da mutanen da suke amfani da bodan nan, domin duk lokacin da za a ɗauki mataki, walau a gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ƙaramar hukuma, akwai waɗanda wannan matakin zai daɗaɗa mawa, zai taimaka mawa, akwai kuma waɗanda wannan matakin ba zai daɗaɗa musu ba, zai bakanta musu, kuma zai zama naƙasu ga tattalin arzikinsu su a karan kansu. To saboda haka zaki ga kullum abin da ake kallo shine menene majority ko menene alfanu ga ƙasar da kuma 'yan ƙasar gabaki ɗaya. Domin akwai mutanen da gaba ɗaya hidimar kasuwancin su da cin su da shan su ya ta'allaka ga wannan zirga-zirgar ta boda da ake yi. To da zaran ka rihe, ko ka rihe akan daidai ko ba akan daidai ba, su ka cutar da su. Akwai waɗanda su kuma buɗe wannan bodai to su kuma shine cutarwa gare su, domin akwai abin da suke samarwa a cikin ƙasa wanda ma dama aka ce wannan buɗe tana buɗe, to su kuma wannan abin nasu ba zai tasiri ba. To kin ga wani abu ne wanda kullum ana cikin tsaka mai wuya. Abin da ake yi kawai shine a auna a gani menene mafi rinjayen amfani, sai a aiwatar da shi.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya ɗan damben boxing ɗin nan na masu matsakaicin nauyi na duniya, Ridwan Oyekola, wanda aka fi sani da Kunama, murnar nasarar da ya samu. Sakon taya murnar yana kunshe ne a wata takardar da